Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Ibrahim, ba mu kanin labarai.
To Sarfilu, 'yan sanda a Washington na binciken harbe wani mutum da wani jami'in hukumar 'yan sandan ciki ya yi jiya Lahadi. China ta ce za ta yi duk abin da take iyawa don cimma abin da ta kira haɗewa ta lalama da Taiwan. Sannan jami'an Rasha da na Ukraine sun ba da rahoton aukuwar wani fada a yankin Sumi na Ukraine.
To Allah ya kyauta, kan labaran duniyan kenan. Cikin shirin za a ji cewa zaman lafiya ya fara samuwa a wasu yankunan da ke iyakan Najeriya da Nijar.
A da baki ɗayan yankin kudancin ƙasa na amfani ne da man fasa ƙwauri. To amma matakin janye tallafin mai a Najeriya ya hana shigowar man zuwa Nijar.
To sai a mana afuwa. Haka kuma za a ji cewa siyasar jihar Kaduna na shirin sauya salo a daidai lokacin da tsohon gwamnan jihar Nasiru El Rufa'i ya sauya sheka daga APC zuwa SDP. Muna kuma ɗauke da shirin ilimi garkuwar ɗan adam wanda Babangida Jibrin ya shirya kuma zai gabatar. Sai kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta imel. Albarkacin watan Ramadan za mu ji tasirin watan azumi a wurin masu yi. To amma fa sai mun fara da shan kashi na farko na labaran duniya.
To assalamu alaikum masu saurare, da fatan masu azumi kuma ana kan ayyukan ibada lafiya, ga labaran. 'Yan sanda a Washington na binciken harbe wani mutum da wani jami'in hukumar 'yan sandan ciki ya yi jiya Lahadi daura da fadar White House. Wani mai magana da yawun hukumar 'yan sandan cikin ya faɗi kwana guda gabanin aukuwar al'amarin cewa 'yan sanda sun yada bayanai game da mutumin wanda suka kira mai iya kashe kansa, wanda ga dukkan alamu ya doshi birnin Washington DC daga Indiana. Jami'an hukumar 'yan sandan cikin sun hango motar mutumin daura da fadar White House, kuma wani mutum wanda ya yi kama sosai da mutumin da aka yi bayani game da shi na tafiya a wajejen. Mai magana da yawun hukumar ya ce mutumin ya daga bindiga lokacin da jami'an tsaro suka tunkare shi. Hukumomi dai ba su bayyana sunan mutumin ba, wanda tuni aka garzaya da shi asibiti bayan harbin. Shugaba Donald Trump dai na Florida lokacin da aka yi harbe-harben. Jami'an Rasha da na Ukraine sun ba da rahoton aukuwar wani fada a yankin Sumi na Ukraine, ta yadda Rasha ke daɗa dannawa gaba, wanda hakan ka iya katse hanyoyin samar da abubuwan buƙata ga sojojin Ukraine. Sumi na ƙetaren kan hanya ne daga yankin Kursk na Rasha, inda sojojin Ukraine suka kaddamar da wani farmaki a watan Agusta. Sojojin Rasha sun mamaye sassan Sumi a farko-farkon mamaye Ukraine da suka yi, wanda suka fara sama da shekaru 3 da suka gabata. Rundunar sojin Ukraine ta faɗi yau Litini cewa ta harbo jiragen Rasha mara matuƙa 130 da dare, waɗanda aka auna sassa daban-daban na ƙasar da su. China za ta yi duk abin da take iyawa don cima abin da ta kira haɗewa ta lalama da Taiwan. To amma za ta ɗau dukkanin matakan da suka zama dole wajen kare ɗiyaucin yankin ƙasarta, a cewar ma'aikatar harkokin wajenta a yau ɗin nan Litini. China na ikirarin cewa Taiwan mai bin tafarkin demokaradiyya wani yankin ƙasarta ce, duk kuwa da yin watsi da hakan da gwamnatin Taiwan ke yi. Shugaban Taiwan Lai Ching-te ya ce mutanen Taiwan ne za su yanke hukunci kan makomarsu. A makon jiya, a bayan fagen babban taron majalisar dokokin China, ministan harkokin wajen China Wang Yi ya gaya ma manema labarai cewa Taiwan ba za ta taɓa zama wata ƙasa ba, kuma duk wani goyon bayan 'yancin kan Taiwan katsalandan ne a harkokin cikin gidan China.
To nan ba da jimawa ba Ibrahim zai sake damar da ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan, sannan a hankali zaman lafiya na dawowa a garuruwan Najeriya da ke kan iyaka da jamhuriyar Nijar. Lamarin da ya sa da dama daga 'yan Najeriya da suka arce wa 'yan bindiga na samun mafaka a garuruwan Nijar komawa garuruwansu na asali. Ga rahoton wakilin Haruna Bako.
Ana iya cewa sannu a hankali kwanciyar hankali na tabbata a garuruwan tarayyar Najeriya da ke iyaka da jamhuriyar Nijar. A can baya 'yan bindiga ke hargaga mutane tare da afka musu babu ɗaɗɗaukawa, inda mutane da yawa suka rasa rayukansu, waɗansu ko sai da aka biya kuɗaɗen fansa aka karɓo su, yayin da bisashe suka salwanta a hannuwan 'yan bindiga da ya kai jama'a mai tarin yawa arcikewa a kowane dare isuwa garuruwan jamhuriyar Nijar domin samun mafaka. Waɗansu 'yan Najeriya sun bayyana mini cewa gidajensu suke kwana a halin yanzu saboda kwanciyar hankali ya dawo a garuruwan su.
Muhammadu Nura Tela. Yanzu gaskiya an samu kwanciyar hankali, don wata da mutanen da ka tahowa Illela suna tuwa suna yin kwana, wasu su taho nan su kwan su yi ni gaba ɗaya ma, sai wasu sun kai hijira gaba ɗaya sun ka dawo nan bakin iyaka Nijar Kwanni. Su kuma akwai 'yan kasuwa waɗanda sunan nasu hakwana in su ta waya tun da su su koma. To amma yanzu Allah ya kawo sauƙin lamari, yanzu gaskiya sai dai ka ji can gabacin Sokoto da nisa can iyaka da Zamfara, amma yanzu na Allah ya kawo mana sauƙi yankan gana mu na Illela. Gaskiya akasarin mutane duk sun koma yanzu, sai guda guda wasu waɗanda ka jin tsoron komawa.
Kin baya ɗin nan shekara 2 da sun wuce zuwa baya baya haka an samu waɗannan matsaloli, tashi tashi hankulan nan sun ka dami mutane kwaran gaske. To laladin nan suna sun ka zo sun ka burkuce al'amari, amma cikin ikon Allah wallahi sojoji, Allah ya taimake mu, sojoji sun yi aiki kwaran gaske. A da sai dai mu shigo Kwanni mu kwan mu koma, amma yanzu alhamdulillah ba wani matsaloli ƙwarai, lahi an koma gida, akwai kwanci hankali kwaran gaske. Ƙauyukan Illela Local Government duk an koma gida insha Allah, babu wata matsala in Allah ya yarda.
A cewar Asuman Musa Arzika, wani ɗan jarida mai nazarin lamuran tsaro a wannan yankin, wannan kwanciyar hankalin ya samu ne sanadiyar jajircewa hukumomin ƙasashen biyu domin tabbatar da zaman lahiya a wannan iyakokin ƙasashen Nijar Najeriya.
So kwanciyar hankali ta so mu samu a bisa ga iyakokin Nijar da Najeriya, tun da idan aka ɗauka da barece za ku ga tururuwar 'yan Najeriya waɗanda ke shigowa a cikin Nijar domin samun mahauka don guje ma 'yan bindiga da kuma masu garkuwa da mutane domin neman kuɗaɗe na fansa. A yanzu dai za ku ga cewa akasarin mahi yawanci waɗanda suka gudano suka komo Nijar suka zamna dindindin, waɗansu kuma sukan shigo da maraice su kwana su koma, mahi yawancinsu duka suna ta komawa a gida. Wannan ko duka an same shi ne bisa ga jajircewar shugabannin waɗannan ƙasashen guda biyu.
Wannan kwanciyar hankali ya sa harakokin da 'ya'yan ƙasashen biyu ke yi kulliyomin ɗauko daga noman rani a wannan lokacin, kiwo da kasuwanci na gudana tare da kai komo cikin kwanciyar hankali da zaman lahiya. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Haruna Bako. To wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Ibrahim ya da mana da ƙarashin labaran duniya.
To Sarfilu, ɗan takarar shugabancin ƙasar Romania ɗan ra'ayin riƙau kuma mai ra'ayin Rasha, Calin Georgescu, zai ƙalubalanci shawarar da aka yanke ta hana shi shiga zagaye na biyu na zaɓen a watan Mayu, abin da ɗaya daga cikin hadimansa ya gaya ma kafar labarai ta Reuters kenan a yau ɗin nan Litinin. Georgescu ya miƙa takardun neman shiga zaɓen shugaban ƙasar a ranar Juma'a, bayan da zargin cewa Rasha na yin katsalandan a zaɓen don amfanarsa ya sa kotun kundin tsarin mulkin ƙasa ta yi wuf ta soke zaɓen na ainihi a watan Disamba. Rasha dai ta karyata zargin yin katsalandan ɗin. Ranar Lahadi hukumar zaɓen Romania ta ce ta yanke shawarar soke takarar Georgescu, tana mai cewa takarar tashi ba a bar amincewa ba ce, bayan soke zaɓen na watan Disamba da kotun kundin tsarin mulki ta yi. A ƙarshe, Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami da dama zuwa cikin teku a yau ɗin nan Litini, a cewar rundunar sojin Koriya ta Kudu, 'yan sa'o'i kawai bayan da sojojin Koriya ta Kudu da na Amurka suka fara atisayen haɗin gwiwa wanda Koriya ta Arewa ke ɗaukawa a matsayin koyon yadda za a mamaye ta ne. Hafsan hafsoshin sojin Koriya ta Kudu ya ce an bankaɗo harbin makami mai linzamin ne daga lardin Hangwai na Koriya ta Arewa, wanda shine karo na biyar da Koriya ta Arewar ke kaddamar da makami mai linzami a wannan shekarar. To amma ba tare da yin ƙarin bayani ba, kamar game da tsawon tafiyar da makaman da aka harba ɗin suka yi. Gabanin nan a yau ɗin nan Litini, sojojin Koriya ta Kudu da na Amurka sun fara rawar dajin na shekara-shekara wanda aka shirya zai ɗauki kwanaki 11.
An fara atisaye ne na Freedom Shield Command bayan da sojojin Amurka da na Koriya ta Kudu suka dakatar da gwaje-gwajen harbi da harsasai na haƙiƙa, yayin da Koriya ta Kudu ta fara binciken yadda aka yi biyu daga cikin jiragen yaƙin ta samfurin jet suka kai hari kan yankunan farar hula a yayin wani atisaye a makon jiya.
Ibrahim Ka-Almasih Garba ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. To daga batun zaman lafiya iyakan Najeriya da Nijar sai batun siyasa makwabciya Najeriya, inda a yau Litinin ne tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i ya fitar da sanarwar sauya sheƙa daga jam'iyyar APC mai mulki zuwa jam'iyyar SDP. Shin ko ta wace hanya hakan zai shafi siyasar jihar Kaduna? Na kira wakilinmu na Kaduna da kewaye, Isa Lawal Ikara.
Eh to, gaskiya ne, gaba ɗaya Kaduna ta ɗauki ɗumi yau ɗin nan, ɗazu-ɗazun nan daga lokacin da aka ga wannan sanarwa. Musamman ganin cewa sanarwa ce da ta fito daga shafin shi tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i na cewa ya bar jam'iyyar APC. Kuma abu da bai ba mutane mamaki ba shine dama an san akwai takun saƙa akan maganar zaman shi a cikin ita wannan jam'iyya wadda da shi aka gina ta, don ya yi ƙorafe-ƙorafe, kuma har ya fito ya gaya wa duniya cewa taron su ma da suka yi ba za shi ba, kuma bai je din ba. To a cikin wannan takarda da ya fitar ya nuna kiri-kiri cewa ba a jin shawara ne, kuma yadda ake gudanar da jam'iyyar bai mai ba. Ya ba da shawara cikin sirri, ya bayar ta cikin fili, amma ba a yi ba. Saboda haka ya zo karamar hukumar Kaduna ta Arewa, wadda a nan ne mazaɓar shi take, ya aje wannan kati nashi na ɗan jam'iyyar APC.
To, Me za ka ce game da magoya bayansa, musamman 'yan jam'iyyar APC da suka tashi da wannan labari na canza shiƙa ga shugaban nasu?
ya barta. A wasu fa waɗanda suke kusa-kusa da shi, gaskiyar magana dama tun sun yi gaba. Domin tsakanin makon jiya a ranar Litinin irin ta yau zuwa yau, akalla waɗanda suka fito mararatan suka bar jam'iyyar suka aje takardarsu sun kai mutum 10. Akwai tsohon assistant legal advisor na jam'iyya Muhammad Ibrahim Zaria, ya bari har ya tafi ma SDP ma sun bashi mukami. Akwai tsohon mataimakin chief of staff, shugaban ma'aikata na gidan gwamnati, wanda tsohon ɗan majalisa ne da ya yi har karo uku, ya bar jam'iyyar, yanzu ma an bashi rikon SDP. A makon da ya gabata ya bar jam'iyyar, a makon ya zo. Akwai tsohon shugaban shiya na jam'iyyar APC a Kaduna, ya bar mukamin shi, Soso, ya bar mukamin shi ya koma shi ma SDP. Akwai tsohon ɗan majalisar jiha daga yankin Giwa, yankin Shika Giwa, karamar hukumar Giwa amma yankin Shika, Honorable Muhammad Bawo Chocho, yana cikin manyan 'yan jam'iyya, ya bar mukamin shi ma ya aje, kuma yanzu shi ma haka sun koma SDP. So akwai suna da yawa, akwai Bege Katika daga kudancin Kaduna, akwai mutane da dama dama sun kamar shimfiɗa ne na tafiye shi. To shi yasa wasu ba su mamaki ba, kuma ana tunanin wannan abun kamar irin so mun taɓa ne, don akwai kwamishinonin shi waɗanda suka yi aiki da su da suke da ƙungiya da su suke kare maradin shi tun da aka fara wannan rigima. To ana tunanin su ma gaba ɗayan su, irin su Hafsat Muhammad Baba, irin su tsohon kwamishinan da aka riƙe na kuɗi Bashir Muhammad Bashir Sa'idu Zaria da sauransu dai, ana tunanin wannan kamar buɗe ƙofa yayi.
Wato Malam Isa, za mu iya cewar wannan zai sauya salon siyasar jihar Kaduna kenan.
Akwai yiwuwar ya soya, saboda gaskiyar magana ita ce tsakanin gwamna mai ci Malam Uba Sani da gwamna Nasiru El Rufa'i sun daɗe tare, kuma tare suka zo suka fara tafiyar nan tun gwamnati da aka fara a shekarar 2015. Malam Nasiru ya ba Malam Uba Sani mukami mai ba shi harkokin siyasa. Da ya gama ya zo ya karɓe kujerar Shehu Sani ya bashi sanata, yanzu kuma ya bashi gwamna. Saboda haka abin su duk a haɗe yake. Yanzu haka mafi akasarin jami'an gwamnatin da ke cikin gwamnatin Kaduna, wasu duk na sun yi aiki a tsohon gwamnati. Saboda haka yanzu wannan wani abu ne da zai ƙara farraka, zai ƙara bayyana abin da ke tsakani da wannan faɗa da wasu ke cewa ana yi, wasu na cewa ba a yi. Yanzu ne zai bayyana su waye suke gurin wane. Saboda haka siyasar gaba ɗaya salanta zai canza tsakanin wannan mako zuwa makon gobe. Komai na iya faruwa, za a gane wake da wane.
To mun gode, Malam Isa.